Ka san fa ita duk lokacin da aka ce mutum ya ɗaukaka kuma aka zo aka ce babu ɗaukakar, to abin ka san yana fa zama daban ne. Musamman a ce mutum irin ba shi da kuɗi ko kuma abin ya zo ya zama wani, sai ka ga shigowa cikin mutane ma kana jin kunyar ka shiga cikin mutane irin saboda halin da ka tsinci kanka a ciki da abubuwa. Kusan shi lokacin a zamanin sa mu da muke gani, ai duk muna gani lokacin, kai ma Ahmad kana kallo ai. Kusan shi kamar mulkan masana'antar mai wannan mu yanzu a masana'antar fim ma zaka ji an ce ai zaka ji an ware maka mutum da an ce ai in ba shi masana'antar ba za ta yiwu ba. Ka fahimci me nake nufi? Za ga akwai ɓangaren wane producer ne yana, akwai wannan producer, akwai wannan producer, akwai wannan producer, akwai wannan director yana bala'i. Amma su zamanin su Na Goma fa, a lokacin da Na Goma yake wannan abun, Na Goma fa shi kadai ne, shi kadai ne a cikin masana'antar. Yayi abubuwa da yawa ma zai kusan zan ce a masana'antar har yanzu ba wanda ya yi su. Ko lokacin da ya ɗibi yan fim ya tafi da su Abuja, kusan kaf Kano ɗin ya kwashe, jaruman Kano, jaruman Kaduna, jaruman Jos, jaruman Abuja, jaruman ina ne, jaruman Katsina. Ya wannan fim ɗin nashi Na Goma. Kusan a dalilin sunansa ma ɗaukakar da Allah ya masa har fim ya fa mai sunansa Na Goma. Ai duk wanda ya san Ashir Na Goma ya san darakta ne mai fikira, ya san darakta ne mai basira, ya san darakta ne mai hazaƙa, ya san darakta ne mai fasaha.
A producer Abubakar Bashir Mai Shadda, da farko za mu so jin abin da ya ja hankalinka wajen kai wa darakta Ashir Na Goma ziyara a ranar Talata 2 ga watan Jun na shekarar 2026 nan.
So alhamdulillahi, darakta Ashir Na Goma mutum na ne sosai, wanda kusan zan ce tun ina ɗan ƙarami ma sosai suke zuwa layin mu a nan ɗan daji yin bal. So tun a nan wajen gaskiya na san shi, kuma yawanci in suka zo bal unguwarmu da shi da AS Mai Kwai da Sadiq Mafiya da su Mai Sana'a, ni suke ba kayan su. Mai Sana'a ma dai baya buga bal ɗin a lokacin, amma da shi da AS Mai Kwai suna yin bal, Mafiya ma baya yi. So in suka zo ni ne suke ba kayan sun ajiye musu, musamman ma kayan Na Goma. Lokacin yana da wata mota Izit, AS Mai Kwai ma yana da mota, shi ma yana da motar Brahma. So gaskiya tun a lokacin na san darakta Ashiru Na Goma, sanin ba wai tun yau ba ne ba. Kawai dai lokacin ni bana cikin masana'antar Kano, tunda lokacin ma ina makaranta, so ba zan iya joinin masana'antar Kano ba. So darakta Ashiru Na Goma bayan ya daɗe da yin zamanin samani na shigo cikin masana'antar fim har na fara shirya fina-finai. So amma kuma gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da shi, don tun a lokacin ya san da na san shi, kuma zan zo in zauna in masa tambayoyi ma akan harkar fim. Kusan duba da a lokacin ma shine daraktan da ya fi kowane darakta a time a cikin masana'antar. So amma wallahi Ashiru Na Goma bai taɓa ƙyamata ba. Za mu zauna da shi mai wasa mai dariya sosai haka. To gaskiya haka muke da shi. So a jiya ina studio wajen Aminu Bacci, sai kawai aka ce mun gashi nan ya zo. Shi ne ma ya zo wajena, ba ni ne na je wajensa ba. Aka ce mun gashi nan ya zo wajena, ya zo ya same ni a studio, muka yi wasa muka yi dariya, na sako ƙasa na ga keken shi, ai ban wasu kalanda zaga mun yi tuna da su. Ni da sana'ar Raus. Ba shi abin da zan bashi, bayan ya tafi sai ne postin wannan bidiyon a page na na Instagram da TikTok. Bayan na saka, mutane suke ta fatan alkhairi, suke ta godiya, aka samu engagement sosai a cikin postin ɗin, har ma suka ce za su taimaka masa. Mutane da yawa ta ɓangare na sun ce za su taimake shi. Daga cikin mutanen da suka ce za su taimake shi akwai abokina Kamis ɗan Yuba ne, shi ne ya turo da kuɗi naira miliyan 1, sai aka cika aka sai mishi babur. Na kai shi aka masa aski, kuma dai in Allah ya yanzu zan ba shi aiki, kuma yawanci ayyuka na za a dinga ganin sa a wajen, saboda ina so mu dawo shi cikin system ɗin sosai, saboda ya samu experience na masana'antar na yanzu. Tun na kasancewar Ashiru Na Goma ya daɗe bai aiki ba, da ina jin akalla rabon Ashiru Na Goma da Kannywood a ce yayi directing ko wani abu kamar ya kai kusan shekara 10. Don ko ni lokacin da na fara producing, Ashiru Na Goma baya directing. Wani kaina yanzu akalla shekara ta 14 da fara shirya fim. To mu kalla mu ɗauka yanzu akalla Ashiru Na Goma rabon shi da directing fim ina jin tun 2007 ko 2008 nake tunani a hasashe na. So gaskiya ya daɗe rabon shi da masana'antar Kano a ce na directing, sai dai voice over. Na san bayan lokacin da ya dawo baya directing, ya koma yana yin voice over.
Mai Shadda, daga yadda ka tarar da Ashiru Na Goma da kuma yadda yake magana, za a iya cewa yanzu babu abin da yake damun shi kenan, ya samu sauƙi daga jinyar da ake tunanin yana yi tsawon lokaci?
Eh, gaskiya alhamdulillah. Ka san ni darakta Ashiru Na Goma, kamar yadda na faɗa muku, mutumi na ne sosai. To alhamdulillah, gaskiya yanayin yadda na ga abubuwan nasa, na san cewar idan ma akwai matsala kashi 100, to insha Allah yanzu kashi 50 ta tafi. Ka san abin da ya samu Na Goma yana da alaƙa da depression. Depression abin da nake nufi shine irin mutum ya zama depressed, ya zauna a ɗaki shi kaɗai, baya fita ko ina, yi ta tunani, yi ta waye. Yawanci za ka celebrities duniya suna fama da irin waɗannan matsalolin. Za ka ko yan bal ne, daga ƙarshe in ya zama na ba ɗaukaka ko jari, wani mashahuri ko ba ita dai harka ta shara ko masu kuɗi masu shiga depression. Irin ka ga mutum ya yi kuɗi, daga baya ya zo karayar arziki ta zo, za ka ya zama depressed.
Dai abubuwa da yawa. To wani lokacin ma ba in ka zauna kai kaɗai, a ce kai sati ko kwana 2 ko irin dai wasu kwanaki ba kai ko baka zauna a ɗaki, zaka ji ka zama depressed. To gaskiya akwai wannan abin na depression a kansa. To amma na gano babban matsalar shine idan aka ɗauki Ashir Na Goma aka ja shi a jiki, aka dinga fita ayyuka da shi, aka ba shi dama na ya gwada wani ma aikin, misali a bashi, ka san a hankali a hankali ana jan sa baki a mata, sai kamata a dinga janyo shi, ya kamata mu a jikin mu yan fim mu jawo shi a jiki. In ma yana da wasu matsaloli, mai haƙuri da matsalolinsa. Ka fahimci me nake nufi? A hakan, a hakan, a hakan. Amma in dai zai zama na cewar mutum ya samu ɗaukaka, kusan mutumin nan zan ce maka a cikin daraktocin masana'antar Kano ba wanda ya samu damar da ya samu. Abin da nake nufi da damar da ya samu, ɗaukaka, ɗaukaka. Ashir Na Goma ɗaukaka ne wanda za a ce jarumin daraktan da zai iya haɗa kowa a cikin fim. Kusan shi lokacin a zamanin sa mu da muke gani, ai duk muna gani lokacin, kai ma Ahmad kana kallo, ai kusan shi kamar mulkan masana'antar mai wannan. Mu yanzu a masana'antar fim ma zaka ji an ce ai zaka ji an ware maka mutum da an ce ai in ba shi masana'antar ba za ta yiwu ba. Ka fahimci me nake nufi? Za ga akwai ɓangaren wane producer ne yana, akwai wannan producer, akwai wannan producer, akwai wannan producer, akwai wannan director yana bala'i, akwai wannan director, ka gane? Amma su zamanin su Na Goma fa, a lokacin da Na Goma yake wannan abun, Na Goma fa shi kadai ne, shi kadai ne a cikin masana'antar. Yayi abubuwa da yawa ma zai kusan zan ce a masana'antar har yanzu ba wanda ya yi su. Ko lokacin da ya ɗebi yan fim ya tafi da su Abuja, kusan kaf Kano ɗin ya kwashe, jaruman Kano, jaruman Kaduna, jaruman Jos, jaruman Abuja, jaruman ina ne, jaruman Katsina. Ya wannan fim ɗin nashi Na Goma, kusan a dalilin sunansa ma ɗaukaka da Allah ya masa, har fim ya fa mai sunansa Na Goma. Ka kalli irin fina-finan da irin su Tutar Su, irin fina-finai wanda aka tara jarumai sosai. So shi sarrafin so suwaye, so shi darakta ne wanda yake da nasibi gaskiya sosai, alhamdulillah. Ina ganin in dai an ja shi jiki, yanzu akwai alƙawarin da in dai zan yi aiki zan dinga kiransa yana zuwa, kuma insha Allah ina sa ran ma zan bashi aiki duk ya gani, kuma Allah ya zan tsaya kai da kafa, zan tsaya kai da fata wajen ganin cewa Ashir Na Goma ya dawo kan system insha Allah.
Mai Shadda, me yasa tsawon lokaci da Ashir Na Goma ya shafe yana cikin halin jinya da buƙata ba a taɓa gani ko jin labarin ka ziyarce shi ko shi ya zo wajen ka irin makamancin wannan ba, sai a wannan lokacin da kuma yunkurin da duka dai kai na ƙoƙarin ganin ka dawo da shi kun ci gaba da yin ayyuka tare? Shin ka taɓa wannan tunanin a baya ko kuma sai yanzu? In sai yanzu ne, me yasa?
A kamar akwai abin da baka fahimta ba a tambayar da kamun a baya, ta ai na baka amsa, na ce maka tare da Ashir Na Goma gidan mu yana zuwa. Ai matsalar tasa da ya samu stage by stage ce. Ai daga farko ma na faɗa maka a samun matsala, ai har voice over yana yi. Ka fahimci me nake nufi? Har voice over yana yi lokacin, zaga irin wannan voice over da ake ta Hausa, ya daɗe yana yi kafin abin a zo a samu matsala sosai ta rashin lafiyarsa. So a Na Goma yana zuwa wajena, wallahi billahi yana zuwa wajena, har shagona yana zuwa. Na buɗe shago Mai Shadda Textile, yana zuwa, har yana zuwa office ina, kai gidanmu ma yana zuwa. Problem din ma ko ta muka da shi jiya, ai mun yi magana akan gidana, yace da ya san gidana ma zai zo. Ni mun shaku da shi sosai, kamar mutumin da ka shaku da shi. Na gaya ma tun ina yaro sosai Na Goma mutumi na ne, kuma duk lokacin da za mu haɗu da darakta, duk abin da ka sani ina iya masa iya bakin ƙoƙari na, ban da wani problem. So ni da kake gani, ni ina da mutane, abokanai, iyayen gida manya, waɗanda duk wani irin yunkuri da aka ɗauko na harkar taimako za ga sun shige gaba. Wallahi ina posting ɗin wannan bidiyon da muka yi da shi, wallahi mutum na farko da ya fara kira na shine Kamis, wanda kaga ya tura kuɗi an sai masa babur. Wallahi ya ji daɗi, ya ce wai dama Na Goma yana nan, ya ce ai shi fan ɗin Na Goma ne, yana son fina-finansa, kaza kaza kaza, aka ce bai da lafiya, aka ce kaza, aka ce kaza. Wato ka san fa ita duk lokacin da aka ce mutum ya ɗaukaka kuma aka zo aka ce babu ɗaukakar, to abin kasan yana fa zama daban ne, musamman a ce mutum irin ba shi da kuɗi ko kuma abin ya zo ya zamo, sai ka ga shigowa cikin mutane ma kana jin kunyar ka shiga cikin mutane irin saboda halin da ka tsinci kanka a ciki da abubuwa. Sannan fa a cikin masana'antar tamu akwai mutane da yawa da wanda na san suna taimakon su akan irin wannan abu. Yanzu misali kamar akwai Abdul Ahmad. Abdul Ahmad na san yana taimakon su. Akwai lokacin da Abdul Ahmad ma ya kira shi ofis sai ya dinga ba shi voice over yana yi. Na san wannan abun a cikin masana'antar Kano akwai Abdul Ahmad mai kwashewa, mai fim din Kaddara, wala yana iya bakin ƙoƙarinsa. Bayan Abdul Ahmad akwai Rarara ma, lokacin da zaka ga lokaci lokaci irin wannan rabon kuɗin da yake a wancan lokacin a baya, zan ga an sa hadda sunan Ashir Na Goma Alice, ka gane? So banda wannan kuma na san akwai mutane da yawa yan fim waɗanda in ya zo a wajensa a Zoo Road, su ma suna iya bakin ƙoƙarin su ga sun wannan taimakon sa. Wallahi ana masa sosai fa. Ka san abu ne ba wai yan fim suna taimako ba wai abu ne wanda zaka zo kana exposing a social media ko kana wane ne, ba haka ba ne ba. So shine, amma alhamdulillah darakta yan uwansa masana'anta gaskiya akwai mutane da suna bakin ƙoƙarin su a kansa, kuma in dai za su gan shi za su ɗauki abu su bashi.
To, duk da ka ce akwai wasu abubuwa na alheri da wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar suke yi masa, wadda kuma kama sunayensu ka bayyana wasu daga cikinsu. Amma za a iya cewa kamar yadda ka faɗa a kamar bayaninka na farko, ka nuna cewar ya zo inda kake ne da kekensa.
Sai a yanzu kuma aka samu wani ɗan wajen masana'antar ya sai masa mashin. Shin dama hakan na nuna cewar yana da buƙatar mashin ɗin tun da farko, amma ku manya-manyan ba ku yi yunƙuri ko tunanin abin bai zo muku ba ne na ku samar masa da wani abin hawa kamar mashin ɗin ko ma fiye don ku sauƙaƙa masa, sai da wani daga waje yanzu ya zo ya yi abin? Abin ba za a iya cewa ya ɗan zama muku wani ƙalubale ba hakan nan a wajen al'umma da saura jama'ar gari?
A'a, bai zama ƙalubale ba. Ai wanda ya sai masa babur ɗin nan, na gaya maka alaƙa ta da shi. Yayi, in fact ya ma yi abin ne saboda encouraging ni akan wannan abin da nake. Ka san ni a cikin yan fim ina daga cikin mutanen da suke da irin waɗannan masoyan waɗanda daga gefe suke ƙaunata, kuma duk abin da nake so suna iya yi. So ƙaunata ce ma ta sa shi wannan bawan Allah ya wani abu, saboda ya ga ƙoƙarin da na yi na abin da na yi, ya ji daɗi, abin ya burge shi. Na janyo Ashir na Goma, za mu ci gaba da yin aiki da shi da abubuwa, ka fahimta? So ya ji daɗi sosai, ya ji daɗi. Shine ce to ga shi ma gudunmawar da zai bayar, zai ba da kuɗi. Sai na ce a to wannan kuɗin ka ba da mashin za a sai masa. Ni na ka idea a sai masa mashin da ba shi ne ce a sai masa mashin ba, shi kuɗi yake so ya bayar. Ni ne na ga in an ba da kuɗin, for now me za a yi da su, tunda already muna da abubuwa da muke so mu underground waɗanda za a yi mashi na fundraising da waye, ka fahimci me nake nufi? So shi taimako ai dan mutum ya samu matsala ba lalle wai sai ɗan uwanka yan fim kaɗai ne za su iya taimakon ka ba. Ai shine ɗaukakar ai ita ce ɗaukakar ai. Yanzu misali baka yi mamakin yadda wani ya tsallako daga waje ba da miliyan 1 ba? Haka abin yake ai. Ai ɗaukakar kenan. Ai shi maɗaukaki, inda Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya ɗaukaka ka, yana sa soyayyarka a cikin, yana ɗarsa mutane da yawa soyayyarka a cikin ransu, ka fahimta? So duk mutumin da Allah Subhanahu Wataala ya ɗaukaka yana da masoyan da ba abin da ba su yi a kansa ba. Ko ƴan uwanka ƴan masana'antar ka sun taimake ka ko ba su taimake ka ba, ko sun sai ma mashin ko ba su sai ma mashin ba, ko sun wofantar da kai, wani yana nan daga gefe shi kuma kai yake so, wani kai yake son gani, wani kai yake da burin gani, shi ko babu abin da ba zai iya kanka ba. Ina tabbatar maka da cewa Ashirin na Goma yau da za a buɗe account number a ce ga account number sa wanda za a ke saka taimako a ciki, za ka yi mamakin kuɗin da za a tara masa. Don ko shi kansa wannan bawan Allah da ya sai babur ɗin, baka san abubuwan ma da ya ci zai masa ba. So ni na san mutane da yawa suna taimakon sa, kuma ni wallahi na daɗe ban ga darakta ba, na jima ban gan shi ba. Akalla ina jin na kai kusan shekara 1 ko shekara 1 da rabi ban ga darakta Ashirin na Goma ba. Yana kira na a waya time to time, kuma yana zuwa shagona kamar yadda na faɗa maka. Kuma jiyan ma gaya masa aka ce ai Mai Shadda yana sama, ce masa aka yi Mai Shadda yana sama, wallahi sai gashi nan ya hau, yana hawa ya ce Abubakar wajen ka na zo. Ce a to lafiya. Muka gama abin da za mu yi da shi, muka sako ƙasa, muka yi bidiyon mu lafiya lau. Na gaya masa to yanzu ina so mu da mu ci gaba da aiki kaza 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 kaza. Muka tattauna da shi, muka mun daɗe mun yi having conversation sosai kafin wannan bidiyon. Kuma alhamdulillah, Allah yadda za a da a ci gaba da aiki da darakta Ashirin na Goma. Kuma mutane da yawa, kamar yadda na baka misali da Abdul Ahmad, na san lokacin da Abdul Ahmad ya ja shi a jiki sosai, suke yin al'amura, suke yin abubuwa sosai, dan na sha zuwa ofisin Abdul Ahmad ma na gan shi. So yadda mutanen gari suke kallon abun ba wai yake jawo mutanen mu da yawa, akwai mutane da yawa a cikin masana'antar da suke taimako. Misali gashi na baka misali da Abdul Ahmad, abin da ya masa.
Na'am, na gane, na fahimta.
Ka gani?
To amma Mai Shadda, yaya kaji dangane da wannan kyauta ta musamman da shi darakta Ashir na Goma ya samu ta dalilin ka? Sannan kuma me za ka bayyana dangane da yadda al'umma suke ta yabo da yi maka fatan alheri da addu'a da kuma dai jinjina ta musamman kan wannan namijin ƙoƙari da kai akan wannan al'amari?
Wallahi alal hakika ni babu abin da zan ce Allah Subhanahu Wataala sai godiya, saboda addu'o'in da na ga mutane suna mini. Ni tun da nake a cikin masana'antar Kano ban taɓa ganin abun addu'a irin wannan ba. A na rantsuwa lokacin da aka yi wannan abun na Umminu, na taɓa yi Umminu irin wannan abun, har na kaf saka account number ɗinta, na sa mutane suka dinga tura mata kuɗi. So dama time to time nakan ɗan iya ɗauka ne irin wannan abun, ka fahimta? Zan duba na ga yanayin wa ya kamata a yi masa haka. So ni ba damuwa, idan a cikin masana'antar Kano ne ina zan iya cewa a zo a dawowa na kaza kuɗi. Idan a cikin masoya ne zan iya neman maka. Ba gazawa ba ce dan ni Mai Shadda misali na fito na ce a taimaki abokin masana'anta ta ko waye masoyansa. Ni a wajena ni ba wani abu ba ne ba, ba zubo da masana'antar mutunci ba ne, ba zubo da masana'antar kima ba ne. A wajena ni ba wani abu ba ne, saboda wani dan wajen ma abin da zai dan cikin masana'antar ba lalle ba na maybe shi wani dan cikin masana'antar yana da nauyin yan uwansa, nauyin iyayensa, nauyin abubuwa da yawa a kansa. So sai kaga wani shi kuma daga waje maybe dan siyasa ne ko kuma dan kasuwa ne ko wani mai kuɗi ne wanda dama shi a'a Mai Shadda yake so, a'a wane yake so, a'a wannan producer yake so, a wannan jarumin yake so. Muna da masoya sosai. Kuma ni wallahi alhamdulillah, ni Abubakar Bashir Mai Shadda babu abin da zan ce yan kallon fim ɗina da yan kallo ma fim ɗin Hausa da masoya ni sai godiya, saboda ni Allah Subhanahu Wataala shine gatana. Waɗannan yan kallon fa ni su ne gatana, wallahi tallahi su ne gatana, saboda harkar nan da muke ta fim ɗin, in ka san kalubalen da muke samu a cikin ta, sana'a ce mai albarka, sana'a ce wadda Allah ya mata albarka. Amma mutanen Alhaji, mutane da yawa a cikin masana'antar, wasu fa kamar yadda na faɗa, wasu da su ake yin aikin fa amma ba san aikin suke ba. Wasu suna cikin masana'antar fa, Allah Subhanahu Wataala ya kaci arziki cikin masana'antar, amma fata suke waɗanda ma suke saka manya-manyan kuɗi a cikin masana'antar su samu matsala ko su karye ko su lalace.
Ba akwai abubuwa da yawa da wasu daga cikin masana'anta, ba duka nake nufi ba, akwai, amma majority na cikin masana'antar akwai wanda so suke su ga wane ya taso, ya za a yi asara, ya za a yi ya samu matsala, ya za a yi ya samu ƙalubale, ya za a yi kaza ya same shi, ya za a yi kaza. So waɗannan in kallon mu gaskiya ni gaskiya mu su ne gatan mu. Allah ne gatan mu. Waɗannan in kallon masoyan mu su ne gatan mu. Shi sa kaga wallahi ba ma wasa da su. Ni ba na wasa da masoya ana gaskiya, wallahi ina riƙe sanu biyu, kuma ina jin daɗi duk lokacin da na ga masoya na, ni Abubakar Bashir Maishadda, suna mun godiya, suna mun addu'o'i. Wallahi mutanen da na ga suna cewa Mai Shadda Allah ya saka aljanna, Mai Shadda Allah ya baka zuriya ɗayi ba, Mai Shadda Allah ya maka kaza, Mai Shadda Allah, wallahi har kwalla sai da ni, har kwalla sai da ni, saboda na san me irin wannan soyayyar da mutum yake gani a waje a wajen yan kallo bai isa ya ganta a cikin masana'antar ba. Kowaye shi wallahi sai dai a masa ta ganin ido. Fi'u mutane ne zaka ware a cikin masana'antar wanda yau idan a ce kana da dama za suke son ka tsakani da Allah. Kuma wannan kalubalen duk wani wanda yake ɗaukaka a cikin masana'antar yana fama da irin wannan kalubalen. To waɗannan masoyan namu, wallahi ni ina son masoyana, ina son masoyana, ina son masoyana, kuma yadda suke yin fatan alkhairi ina godiya, ina jin daɗi. Kuma wannan fatan alkhairin da kuke min ni a rayuwata wani abu ne. Wallahi wallahi ko yanzu magana nan da nake maka kwalla ce ta ciko a cikin idona, saboda ina mamakin yadda kawai mutane ga su nan haka suke ƙaunata, haka suke min fatan alkhairi. Wani na san bakinsa, wani na san bakinsa, wani na san irin addu'ar da yake min, wani na san irin fatan alkhairin da yake min. Ka fahimci me nake nufi? So wannan abin ni a wajena ba karaman nasara ba ce, wallahi ba karaman nasara ba ce. Ba abin da zan ce wa 'yan kallo na, ba abin da zan ce wa masoyana. Na ga addu'o'in da suka mun kuma na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya muku dukkanin bukatun ku na alkhairi. Allah ya yi muku damuwa. Ya Allah ya yi muku damuwa. Duk addu'ar da kuka mun ta fatan alkhairi, ta fatan Allah ya sani a gidan aljanna, ta fatan Allah ya bani zuriya ɗayi ba, wallahi na gode, na gode. Kuma wannan abin yana ƙara min ƙaimi a cikin masana'antar. Ni yanzu ku ne hope dina, wallahi ku ne hope dina, saboda na zama disappointed da abubuwa da yawa a cikin masana'antar. Amma alhamdulillah kullum masoyana nake tunawa da 'yan kallo na nake ganin a'a, Mai Shadda zai fim za a kalla. Alhamdulillah, na gode sosai. Mai Shadda zai fim za a kalla. Mai Shadda yanzu wani bawan Allah ne zai wuce feji ina voice note na, amma cewa da yaji na yi magana masoyana kawai wucewa ya ce ina cikin su. To me zan ce wa Allah? Ba abin da zan ce wa Allah da tuna ina da masoya, yau zan yi fim su kalla. Duk inda na je mutane suna so na, duk inda na je mutane suna baba da ni, duk inda na je mutane suna so su ɗauki hoto da ni, duk inda na je mutane suna mun fatan alkhairi. To waɗannan masoyan na aini su ne ni. A ni wallahi masoya na ne ni, alhamdulillah. Kuma na gode wa Allah ina da su, wallahi ina da su, na gode wa Allah. Duk inda wani jarumi zai je a cikin masana'antar Kano a ce masa wane, ni ma an gani za a ce Mai Shadda. Kuma masoyana ina alfahari da su, ina musu fatan alkhairi. Na gode sosai wallahi. Kuma insha Allah wannan taimakon wallahi muna nan muna yi a ɓoye da ba a zahiri da baɗi, duka Allah ya sani muna nan muna yi. Kuma insha Allah ba zan taɓa ba kunya ba, zan ci gaba da irin waɗannan abubuwan tun na ga kuna so, bayan na kuna so kuma ni ma in zan zauna lafiya a rayuwata zan zage dan tsayin ci gaba dai duk wani harkar taimako da muka sani insha Allah da za a taimaki wani ko wata in Allah ya da a cikin masana'antar sai iya inda ƙarfin mu ya kare.
Daga ƙarshe Mai Shadda, kana ganin darakta Ashir Na Goma zai iya sake taka rawa a fagen bayar da umarni kamar yadda ya yi a baya kuwa, la'akari da sauyawar zamani da kuma yanayin kayan aiki? Da dai na ji ka ce a cikin bayananka za ku jawo shi ku dinga yin aiki tare da shi don ya dinga ganin ci gaban zamani da aka samu da sauransu, amma kana ganin in ya dawo zai iya sake taka rawa irin wacce ya taka a baya a fagen bayar da umarni?
Ai duk wanda ya san Ashir Na Goma ya san darakta ne mai fikira, ya san darakta ne mai basira, ya san darakta ne mai hazaka, ya san darakta ne mai fasaha. So ni ina ganin a ayyukan da za mu yi da shi yanzu da janyo shi da za a dinga zuwa wuraren aiki da shi, insha Allah in Allah ya yarda, in Allah ya yarda Allah zai taimake shi, tunda ai komai Allah muka damƙa lamuran mu. In Allah ya yarda Allah zai taimake shi, kuma insha Allah za mu samu mu kai gaci akan abin da muke so mu masa. Na gode sosai Ahmadu, na gode. Ina sake amfani da wannan damar wajen gode wa masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniya. Muna tare da ku dan Allah da Annabi, ku ci gaba da mana addu'a. Irin waɗannan addu'o'in da kuke mana da irin ƙwarin gwiwa da kuke ba mu, wallahi suna ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin masana'antar. Na gode, na gode. Na ku a koda yaushe Abubakar Bashir Mai Shadda, shugaban kamfanin Mai Shadda Global Resources, mai ɗaukar nauyi, mai shirya, mai ba da umarni, mai gabatar da tallace-tallace. Na gode.